So alhamdulillah, mun yi bayani yacce ake amfani da ita da verification da su komai. Yanzu sai abu na gaba, P2P. Yanzu misali idan za ka yi P2P a nan gurin, idan ka kalli nan gurin, so za ga inda aka saka P2P. In ka danna zai kai ka ɓangaren P2P. Idan kuma ba ta nan ba, in ka je nan ɓangaren da aka saka trade nan gurin, in ka taɓa, misali in ka zo kan nan gurin fiat, inda aka saka fiat ɗin nan gurin, in ka taɓa haka, shi ma zai buɗe maka P2P. So da farko idan za ka yi P2P, abinda za ka fi lura da shi yayin da za ka yi P2P, abu na farko da za ka fara kalla, ka fara kallon percentage. A nan gurin ina recommending ɗinka, idan mutum ya ƙasa da percent 80% ko 90%, kar kai trading da shi. Irin 89 ɗinnan za ka iya, 98, su ne waɗanda suke da trading da sauri, sannan ba sa da matsala, wato suna da rank na saurin trading. Sai kuma abu na biyu, nan gurin yana baka labarin cewa mutum ya trading so nawa ne. Ka ringa tuba wanda ya trading sosai. Wannan ya trading 40,000 da wani abu, wannan 30,000 da wani abu. Wannan suna nuna maka ba ƙananun merchant bane su kenan a kasuwan nan. So gudun kar ka faɗa merchant, ba zai yi a P2P a cuce ka ba, amma akwai merchant ɗin da zai ɓata maka lokaci yayin da kake sauri, kai kuma za ka yi wani uzuri. Wannan shine. Sai abu na gaba, idan za ka siya ko za ka siyar, wannan gurin amount ɗin za ka zo za ka duba. Shin kai misali kana so za ka P2P ne na 5,000, za ka duba wanda ya fara daga kan na 5,000 zuwa na nawa. Misali wannan idan za ka P2P na 5,000, za ka iya da wannan, tunda tun ya gaya ma tun daga kan ₦500 har zuwa 200,000. Wannan kuma idan kana so za ka P2P misali na 5,000 ne, sai ka zo nan, ka ga nan shi daga 30,000 ya fara nashi. It means kaga ba za ka samu damar yin P2P tare da shi ba. Wannan shine. Sai abu na gaba da za ka ringa duba wajen wannan bank transfer ne ko me. Wannan yana ansar PalmPay da sauransu. In ka duba nan, wannan OPay da sauransu da duk bank transfer ne. So idan abin da zaka fi lura da shi shine masu karɓar bank transfer. Wannan shine. Idan kuma za ka yi P2P din, sannan abu na gaba, kar ka zo, za ka iya zuwa ka ganta a nan, ka gani ya BTC, Ethereum, KCS, USDC. A koda yaushe zaka P2P ɗinka, ka yi P2P ɗinka, ka tabbatar ka duba yana kan USDT already. Daman yanzu ka saka payment method ɗinka da sauri. So abin da zaka yi na gaba shine zaka danna buy. Misali wannan tunda zan sai ta 5,000, wannan zai sayar daga kan 5,000 zuwa 10,000. Ni ai ya ishe ni, farashin 740 zai siyar min. Bari ne refresh kenan. So idan na danna buy a nan gurin, zai baka labarin ka saka amount ɗin da kake so. Misali ni zan sai dala 8, ko kuma ni 5,000 ɗin kawai. Misali bari rubuta 5,000 ɗin, ga dala nawa zai ban? Zai bani 6.7 dala. So kawai a nan gurin sai in danna buy. Kawai sai in danna buy. Da na danna buy, bari mu yi abin, duk da ni ba P2P ɗin zan yi ba tukunna. Misali ya ce minimum 30,000. Ok, wannan ya ce minimum 30,000, bari mu sa 30,000, let's say. So bari mu buy ɗin, duk da za mu iya cancel. So kawai gashi a nan gurin, da ka zo nan gurin, misali za ka ga bank transfer yake ansa, ga sunan shi nan a nan, ga account number ɗin nashi nan, sannan ga sunan bankin sa Iyo Microfinance, Iyo wani microfinance ne. Za ka zo ka taɓa nan gurin kawai, kai copy ɗin account number ɗin, sai ka tafi mi, sai ka je ka tura masa. Ka shiga cikin application ɗinka, ka je ka tura masa. Sai ka zo nan, sai ka sa "I have paid". Wannan shine.